Ai kwalliyar da kika yi ba dan ni kika yi ba. Dan duniya ta gani kika yi, gashi nan kuma za ki tafi duniyar ta gani.
A'a. Abin da ka sama na cancare saboda bikin Aminiya ake damu yanzu nake cewa zan shigo gurinka.
Kin iya magana, wajen zance ba a ka da ke. Yanzu ni kina matata ba za ki kwalliya ba sai za ki fita, za ki tafi, za ki tafi ke ga ki amara ƙirjin biki.
Mai gida babu taliya, babu shinkafa, ba mai, ba magi, ba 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 Allah ya raba mu ma da babu. Shi yasa na ci bari in shigo maka bayani kafin da kuɗin biki.
To, naji mu kun mai da mu arnan garaya.
I love you. In shigo ne?
In ba shigo ai kin shiga tun daɗiya. Waye ya taɓa mun kuɗin nan? Eh. To yanda na ajiye su ba haka na tadda su ba, tudun su ya ragu.
A to mai gida ai kuma ba a dan tsaya dan tsaya ba za ka yi min shaida wannan ba kuma tsakanina da kai kan wannan abin ya shiga tsakanina da kai.
Suna da tudu sun kai kaurin haka ina ba.
Dan Allah dan Allah.
Na ce ke kika ɗauka?
Okay, na ta wai za ka ci wai.
Idan yanzu kin yi sakaci an shiga an ɗauka ba laifinki ba ne?
To ni dai ina ciki dai ba a yau.
Idan duk matar da za ta zo, duk ƴan uwanki in za su zo ca suke mun tafi gidan wanci, ba ca ake mun tafi gidan wane ba.
Mai gida yaushe ka fara gori haka?
Gashi nan ke aje.
Mai gida nake karanta maka babu mai, babu shinkafa, ba taliya, ba magi, ba ma komai sannan karanta maka ban wannan ba.
A sayo abin da zai yiwu.
Gaskiya mai gida wannan kuɗin sun yi kaɗan gaskiya mai gida.
Ta zubar.
Yanzu in zubar na san darajarsa amma sun yi kaɗan.
In kin san darajar su sai ki riƙe. Ke ga tafiya.
Mai gida! Mai gida! Magana nake maka.
Salamu alaikum. Alhaji Lawan.
Ai, doctor, na gajiya.
Barka dai. Na gajiya, ya aiki? To ya fama?
Alhamdulillah. To mun gode Allah.
Alhaji Lawan, wannan takarda tamu da muka gwada komai da komai ta mun gano gaskiya akwai abubuwa da ka sa a ranka na damuwa.
Na,
Ita shine musabbabin irin abubuwan da suke damunka.
haka ne.
Kuma dole sai ka yi ƙoƙari ka cire wannan abubuwa da suke damunka tukunna, sannan maganar gaskiya za ka samu kwanciyar hankali a tattare da jikinka.
To yanzu dai dokta, idan na fahimce ka, duk gwaje-gwajen da kai gaba ɗaya a kaina, matsala ta yanzu ita ce ta damuwa ko?
Gaskiya ne.
To insha Allah zan yi ƙoƙari na ga na cire ta damuwar daga raina sosai. Kuma zan yi matuƙar bakin ƙoƙari na in Allah yarda na ga na rage tunanin wannan da ya
To gaskiya dai saboda ya kamata a rage domin ka samu kwanciyar hankali a tattare da kai kuma musamman ma jikinka. Don yadda ka kai tsufa irin wannan Alhaji, kana sa damuwa a ranka, kana sa tension a ranka Alhaji, sai ka ga abubuwa sai a hankali.
To babu damuwa dokta, na gode ƙwarai da gaske kuma zan kiyaye daga abubuwan da ka faɗa mu.
Na'am. Yauwa. Yauwa, to a kiyaye don Allah sosai.
To insha Allah kuma in zan dawo kamar sati nawa zan yi
Eh. Yauwa, kamar nan dai da kamar sati ɗaya ma haka.
sai na dawo.
Yauwa, sai ka dawo, idan ka dawo sai mu ƙara duba yadda abubuwan za su dinga tafiya. Amma dai dole dai wannan maganar da muka gaya maka sai ka ɗan rage wannan damuwar, domin wannan damuwar da kake gani ita ce musabbabin abin da yake damunka.
To ba matsala, in zan dawo sai in zo da takarda.
To babu ne.
Na gode, na gode, na gode.
To Allah ya kiyaye, Allah ya sauke, Allah ya ba da lafiya.
Alhaji baka da lafiya ne? Jikin ne?
Eh, jiki ne, jikin nawa ne. Ba na jin daɗi matuƙa sosai sosai.
Ko hawan jinin ne ya tashi?
To, ko ma dai menene, ai ke ce sila. Matsalar ki ta yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, ta gata daban. Ita ta saka mun wannan larurar da take ciki.
Alhaji ni ce sila hawan jininka?
Ƙwarai da gaske.
Ni ce?
Yes.
Haba Alhaji, bai dace irin wannan maganganun ba mana. Haba.
Eh, na ji. Mutum baya ɗora wa mutum larura. Allah ne yake ɗora masa. Amma akwai larurar da take shiga ta sanadin wani. To menene? Ai ta ji, ita in tana ji ɗin, ita ma sai ta gyaru.
Ba za ta ɗauko halayenki ba. Ni gaskiya nake.
Jummai, Shiga gida, muna magana da baban. Jummai tana jin duk maganganun nan tun ba yau ba. In za mu yi magana da kai kullum sai na gaya maka mu ringa shiga ɗaki. Haba Alhaji.
Mu shiga ɗaki. Eh?
Wannan
Idan wulaƙancin ki ya tashi a waje ma yi min kike, ba sai a cikin ɗaki ba. Eh.
Wannan aure na rasa yadda zan yi da shi. Na zama kawai haƙuri nake da kai, gaskiya ni na gaji wallahi.
Shiga cikin gida, ki je ki faɗa wa mutanen cikin gida.
Kaga mai gida, saboda yanayin rayuwa, kaga yanzu tun ɗazu kake ta fama, ga dukiya duka ajiye, kuma mu je asibiti ka kasa zuwa asibiti. Yanzu abin da nake so, saboda yanayin rayuwa, ni zan riga ka gidan gaskiya ko kai zaka riga ni, ba a san gawa faru ba sai Allah. Yanzu in ɗauko biro da takarda mu rubuta wanda suke bin ka bashi da wanda kake bi. Ka gane ai? Ka gane bayani na?
Allah sarki. Allah sarki, mu lasa ƙwaron wake.
Mu ne yau ba mu ne gobe ba, mai gida.
Ido a kwabo, mu laso ƙwaron wake. To an ƙi a faɗa, ba za a faɗa ba. Allah ya yi gaskiya da ya ce da matanku da ‘'ya'yayenku su ne jarraba a gare ku.
Kamar ya?
Yi mana.
Kana tare da ni mai gida ka ringa ja min jaraba?
Ai jarraba ce ke.
A'a mai gida, gaskiya shekara nawa ina tare da kai?
Allah. Ko shekara 1000 muka yi, jarraba ce ke.
Ni fa yanzu abin da nake nufi, mu rubuta saboda mu bar wa 'ya'yanmu gado abin da zai gaje su saboda yanayin rayuwa. Saboda ni a yanzu na riga na lura ma na karanta kai za ka riga ni ma tafiya. To haka zan mutu yara na ba su gada ba, ni ban zauna na gaji komai ba, ina zauna shekara nawa ina tare da kai. Don haka biro zan ɗauko da takarda, ka gaya min wanda kake bi bashi kawai in san da su.
Ba za a rubuta ba kuma ba za a faɗa maki ba. Akwai wanda zan ɗora a kan dukiya ta gaba ɗaya karankatakaf.
Kamar ya za ka ɗora ni? Kana nufin baka yadda da ni ba?
Ba a yadda da ke ba.